والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, gaisuwa wadda sakonta shine aminci da ‘yan uwantaka ta musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Litinin 9 ga watan Shawwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, kuma shine daidai da 7 ga watan 5 kenan zai kama ko ga watan 4 shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci namu na Uthman bin Affan, domin taya juna munna da farin ciki na ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mana na riskar watan Ramadana da kuma riskar idin ƙaramar sallah da Allah ya sa muka shaida muna masu lafiya da imani. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana abin da ya gabata a kwanakinmu na daidai, abin da muka kuskure ko muka gaza Allah ya yafe mana. Alhamdulillahi, an ce wa kyan alkawari cikawa. Ranar da aka rufe tafsir an ba da sanarwar cewa Litinin ta biyu da za ta biyo bayan sallah za a yi goron sallah, kuma alhamdulillah cikin falalar Ubangiji da ni'imarsa ya ƙaddari yau gashi wannan zama yana gudana. Allah ya sanya mana albarka a ciki. Zama ne na albarka, domin duk abin da ke da alaƙa da Alƙur'ani akwai albarka a cikinsa, akwai alkhairi a cikinsa, matuƙar za a biyar da wannan abu cikin abin da Alƙur'ani ɗin ya zo da shi. Allah ya saka wa gwana da alkhairi. Wai an ce khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin magana shine maganar da aka taƙaita ta amma kuma an isar da saƙo a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya mata muwafaƙa da a cikin mintunan da ba su wuce 30 da ɗoriya ba, amma ta yi abin da yake mai yawan gaske. Lokacin da take cewa zan ce kaza da kaza da kaza fakarat, sai na ga lokacin to wannan minti 40, 50 anya za su yi, amma kuma alhamdulillahi gashi ta isar da saƙon da ɓangaren ilimi na tabbatar an ƙaru. Ta isar da saƙon da ɓangaren kwaɗaitarwa na tabbatar an zukata sun kwaɗaitu. Ta isar da saƙon da ɓangaren zaburaswa na tabbatar mata sun zaburu. Alƙur'ani duk abin da ka bashi a cikin rayuwarka babu hasara a ciki. Kuma juyawa Alƙur'ani baya da mantawa da shi yana daga cikin abin da zai haifar wa da mutum hasara da taɓewa a cikin rayuwarsa. Wannan mutum ko da kuwa musulmi ne, to ina ga wanda ma ba musulmi ba bai yi imani da shi ba. Shi sa na yi sha'awar ya kasance cikon maganar da zai biyo bayan abin da gwana ta gabatar mana shine wata Ramadana ya zo ya wuce, wata ne na Alƙur'ani. Gwargwadon hali musulmi suna ƙoƙari idan wata Ramadana ya zo a yi riƙo da Alƙur'ani, a karanta Alƙur'ani, a saurari ma'anar Alƙur'ani, a duk abin da za a yi na ƙoƙarin cewa an yi alaƙa kyakkyawa da Alƙur'ani. To amma sai dai kash, wani lokaci idan ya zamanto watan nan ya wuce, kai wasu ma tun a cikin watan aka fara farko ɗin nan da zafi-zafi, kafin wata ya gangare sai ki ga abin yana ta sauka yana sanyi. Kuma aswa min zalik shine idan Ramadana ya wuce sai kuma gaba ɗaya sai a ji Alƙur'ani, kai ka ce an ce iya Ramadana shine watan Alƙur'ani. Shi yasa har kullum malamai suke ƙoƙarin idan irin waɗannan kwanaki suka wuce a ɗora mana tunatarwa akan yaya za mu yi dai wannan Alƙur'anin mu ci gaba da sa shi a cikin rayuwarmu, domin ƙaurace masa yana daga cikin babban bala'i da zai samu ɗan adam. Malamai suna tattaunawa akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga Allah Maɗaukakin sarki cikin lafazi da yake nuna kai kukansa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, nuna damuwarsa ga Allah Maɗaukakin sarki akan abin da yake kace ɗan adam yana ci mai tuwo a ƙwarya. Ya Ubangiji na, me yasa mutane na suke riƙan Ƙur'ani abin ƙauracewa? Me yasa suke juya baya ga ambaton Alƙur'ani? Me yasa suke juya baya ga aiki da Alƙur'ani? Me yasa suke juya baya ga hukunci zuwa ga abin da yake na Alƙur'ani? Me yasa suke juya baya zuwa ga sanya Alƙur'ani ya zamo shine rayuwarsu, shine komai nasu? Wasu malamai suka ce wannan magana manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi ta ne a nan duniya, wasu kuma suka ce a'a, a ranar gobe kiyama ne manzo sallallahu alaihi wasallama zai faɗi haka. To ala ayyi halin, bisa bugiran wannan aya din, sai ki ga malamai suna magana akan ya kai musulmi, a hirɗinka ka samu wani burbushi na ƙauracewa Alƙur'ani, domin ya nuna ƙarara cewa abu ne da ya damu manzo sallallahu alaihi wasallama na cewa mutanensa za su ƙauracewa Alƙur'ani. Don an ce ƙauracewa Alƙur'ani, mutum zai yi ta tunanin me ake nufi da ko yaya zan yin ƙauracewa Alƙur'ani, domin ƙauracewa Alƙur'ani Hausa ce wadda take ba ta buƙatar ganiya an ta'rif, ba sai na zo ina cewa menene ƙauracewa Alƙur'ani ba. To amma ƙauracewa Alƙur'ani yana da nau'i daban-daban. Cikin irin wannan shine mafi kyawun magana da zaka ga malamai suna yawan naƙaltota, ita ce maganar da Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya yi ta a cikin littafinsa Al-Fawaid, wanda ya mata take da cewa fa'ida hajrul Qur'ani anwa. Fa'idar da ya magana akan wannan gabar shine ƙauracewa Alƙur'ani nau'i nau'i ne. Sai malam ya kawo nau'ika guda biyar, ba dan su kaɗai ba ne ba, sai dai duk ko da in kin koma wasu nau'ikan za ki ga tushen yana komawa zuwa ga ɗaya daga cikin wannan nau'ika guda biyar. Naka ki buɗe kunnenki da ni da ku baki ɗaya, mu buɗe zukatanmu mu ji wane irin nau'i ne na da malamai suke ambatawa na ƙauracewa Alƙur'ani, wane irin nau'i'ika ne da Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi ya kawo a daidai wannan gabar, kuma ya zan yi in kubutu daga wannan. Wanda daga cikin magabata ke cewa mutane sun kasance suna tambayar alkhairi domin su aikata shi, ce amma ni ina bincike ne, ina tambaya ne akan abin da ke sharri domin in ƙaurace masa. Malam ya ce ahaduha, nau'in ƙauracewa Alƙur'ani na farko da malam ya kawo, ya ce hajjur sama'ihi wal imani bihi wal isra'i ilaihi. Mutum ya ƙauracewa sauraron Alƙur'ani, ya ƙauracewa imani da abin da yake cin Alƙur'ani, ya ƙauracewa tsayi da mai da hankalinsa kacokan idan ana karanta Alƙur'ani. Irin shi ne sai ya zamanto mutum ya yi nisa da sauraron ambaton Alƙur'ani, ko tilawatan ko tafsiran. Ma'ana ana karanta Alƙur'ani ba zai zauna ya saurara ba. Ga makaranta a unguwar da kike a kusa da ke ana koyan tilawar Alƙur'ani, ba za ki je ba. Za ki ɗauki waya kina riƙe da ita, kina ɓata lokaci da awanni, ki kalli can ki kalli can, amma da kin zo wani clip an kunna Alƙur'ani sai ki sauri ki wuce, saboda hankalinki ba a nan yake ba, zuciyar ta riga da tana rufe, ba ta jurar sauraron Alƙur'ani. Wallahi akwai wa'inda kun san zukatansu yanda kika ji yanzu ba kamar yanda gwana ta karanta Alƙur'ani nan ba, fuskoki da zukata ga baki ɗaya suna cikin farin ciki. To wani wallahi ba haka ba ne ba a gurinsa, saboda zuciyar ta riga da ta kulle, ta kai tsatsa, shedan ya riga da yayi kaka gida a cikin zuciyarsa da jijiyarsa da gangar jikinsa, da haka shi gani yake jin Alƙur'ani wata damuwa ce a gurinsa, sauraron Alƙur'anin nauyi yake masa, wal iyazu billah, Allah ya kiyashe mu. To duk sanda ya zamanto kika ji zuciyarki ba ta jurar sauraron Alƙur'ani da abin da yake da alaka da Alƙur'ani, to kun san red flag da ake cewa, ma'ana jar danja ce ake yi miki, alamar cewa me kina cikin haɗari, kina cikin matsala, kina cikin musiba, halaka tana tunkaro ki. Da haka ki yi iya bakin ƙoƙarin ki zamanto kin yaƙi wannan abin tutur, saboda wallahi idan ya zamanto kunnuwanki ba sa farin ciki, ba sa mararin sauraron Alƙur'ani, zuciyarki ba ta jin cewa ta amintu tana samun nutsuwa da farin ciki da sauraron Alƙur'ani, to kina cikin musiba. Shi sa wannan shine mafi muni, mafi haɗarin ƙauracewa Alƙur'ani da mutum zai yi, shine ya ƙaurace ma wa saurarensa da imani da shi, da kuma tsayawa tsayi lokacin da ake karanta Alƙur'ani ɗin da kasa kunni. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa me a saurara a yi tsayi lokacin da ake karanta Alƙur'ani. Ke kuma ana karanta Alƙur'ani kina surutu, kina hayaniya, kina wancan, saboda wannan maganar da ake yi bata dame ki ba, sai ya zama to la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ta shige ki na cewa ba za ki saurara ba, ballantana ki tsai, ballantana a bari ma mi hayaniya mi abin da zai kautar da mutane daga sauraron wannan Alƙur'ani. Allah ya kiyashe mu.
Malam ya ce nau'i na biyu, hajrul amali bihi wal wuqufi inda halalihi wa haramihi wa in qara'ahu wa amana bihi. Mutum ya ƙaurace ma wa aiki da Alƙur'ani, ya ƙaurace ma wa tsayawa akan iyakokin Alƙur'ani ta fuskar halal da haram, sannan ko da ko ya kasance yana karantawa ɗin. Ma'ana wannan in ana karantawa zai saurara, kai shi ma da karan kansa zai karanta, karantawa ma ta watakila ya iya ya ƙware, za ka ji shi tar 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 yana karantawa, amma sai dai kash, Alƙur'anin baya aiki a kansa, ya rufe aikinsa kirf, ya ɗauke shi kacukan ya kai shi zuwa wani guri, ya ajiye karatun Alƙur'anin ya bar shi akan wani guri. Sai ya ɗauka cewa alaƙarsa da Alƙur'ani alaƙa ce ta lafazi, ba alaƙa ce ta aiki ba. Sai ya zamanto Alƙur'ani akan harshensa, Alƙur'ani akan maƙogaransa, amma bayya wucewa ya sauka zuwa ga zuciyarsa da ƙirjinsa, ballantana yi tasiri a cikin ayyukansa. Wannan sai ya zamanto kai Alƙur'ani ma'abocin irin wannan ƙauracewa ya zama hujja ne a kanka ba a gare ka ba. Hujja ne a kanka ta fuskar gashi ƙiri-ƙiri kana karanta ayoyin da suka ce kar a yi, kar a yi, kar a yi, amma ka yi kace-kace cikin yi. Hujja ne a gare ka ta fuskar ga ayoyin da aka ce a yi kaza, a yi kaza, amma ka yi kace-kace cikin ƙememe da aikata wannan abu. Sai ya zamanto Alƙur'ani kamar yana la'antar ka ne, da inda Anas bin Malik radiyallahu anhu aka hakaito da gare sa yana cewa rubba talin lil qur'ani wal qur'anu yal'anu. Yace ta iya yiwuwa a samu wanda gashi yana tilawar Alƙur'ani amma Alƙur'ani yana la'antarsa. Saboda me? Duk yana karanta ayoyin da suke nuna abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ya haramta, ya ce kar a yi, ayoyi da suke nuna wanda ya aikata kaza ma a kansa akai kaza, a kansa akwai kaza. Amma duk da haka sai ya zamanto ciki yana yin wannan abun hankalinsa kuma kwance. Ke ce kike karanta, Allah ya ce ala la'natullahi ala zalimin, ku saurara la'anar Allah ta tabbata kan azzalimai, amma kina zaluntar mijinki, kina ha'intarsa, kina zaluntar kishiyarki, kina ha'intarta, kina zaluntar ƴaƴan kishiyarki, kina ha'intar su. Duk karatun ala la'natullahi ya shige ki? Bai shige ki ba. Ke ce ɗin nan dai wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wailul lil mutaffifin, kin karanta kin nanata, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin narkwa tauye mudu. Kina sana'a kina tauye mudu, kina sana'a kina shigar da ghish, ha'inci a cikin sana'arki. Alƙur'ani ya zama hujja ne me a kanki. Ke ce ɗin nan wadda ke karanta Allah ya ce wal abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. An zo neman auren diyarki, mai imani, mai mutunci, mai tarbiyya ya zo, wannan kuma gashi ya zo mai abun hannu, mai dukiya, mai kaza, amma bayi da tarbiyya. Sai ki fifita wannan saboda san zuciyarki, bayan kin karanta kin sani Allah ya ce wanda yake yayi imani, wanda yake kan kyawawan ɗabi'u, wanda yake mai kwatanta addini ya fi alkhairi. Amma sai ya zamanto kin yi ƙememe akan wannan, kin koma kan wancan. To ashe kenan idan ina so lallai ya zamanto tilawar da nake yi ta Alƙur'ani, imanin da na yi da shi da gaske ne, in sanya shi a cikin me? A cikin aiki na. Magana ta da rerawa ta ba za ta amfanar ba idan ban yi aiki da shi ba. Rataya shi da zan yi a cikin gida, in sanya shi a frame, in yi wacece, in yi duk, in kawo wasu ayoyi da yake nuna cewa na yadda da cewa Alƙur'ani abin da ke cikinsa na saƙo na gaskiya ne, kariya ne, waraka ce, saƙo ne daga Allah Maɗaukakin sarki, saƙo ne da kundi na albarka kamar yadda muka ji malama ta faɗa. Amma kuma kin rataya kin mai da shi kawai ado, ke kuma kina yin abin da yake ya saɓa ma wa cikin waɗannan ayoyi ɗin. To lallai ki sani cewa Alƙur'ani a daidai wannan gabar ya zamanto yana mi yana dawowa a kanki ne a matsayin hujja da za a azabtar da ke a gaban Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama. Allah ya kiyashe mu. Da haka ma'abocin karanta Alƙur'ani lallai ne yayi ƙoƙarin imtithalin abin da yake cin Alƙur'ani na umarni, yayi ƙoƙarin abin da aka ce yayi, yayi abin da aka ce ya hannu, ya hannu, domin da wannan ne zai zamanto ya dace da haƙiƙanin kasantuwar shi cikin ahalin Alƙur'ani. Magabata suka ce daga cikin ma'anonin da suke bawa ahlullahi wa khassatu da aka ce ma'abota Qur'ani su ne 'yan gabade gabade a cikin ahalin Allah Maɗaukakin sarki. Aka ce ba wai kawai wanda suke karantawa ba, waɗanda suke aiki da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na saƙo, ko da ko ba su haddace shi ba. Amma wanda ya haddace, ya rera, yake karanta, amma ya kasa aiki da shi, ba za a sanya shi cikin ahalin Alƙur'ani ba. Nau'i na uku na ƙauracewa Alƙur'ani, malam ya ce hajru tahkimihi wa tahakumu ilayhi fi usulid dini wa furu'ihi. Ƙauracewa hukunci da Alƙur'ani, Da mai da al'amarin saɓani kacokan zuwa ga mai Alƙur'ani ya ce a cikin al'amura na addini, al'amura manya ne ko kuma rassa ne ƙananun al'amura na yau da gobe na cikin addini. Wa i'tiqadu annahu la yufidu al-yaqin, da ƙuduri a zuciya na cewa abin da yake a cikin Alƙur'ani ba zai ba da fa'ida na tabbas ba, na gaskiya 100%. Ma'ana abin da ka ji Alƙur'ani ka ringa raba ɗaya biyu kana tunanin ta yiwu ko ba ta yiwu ba. A'a, dan me za a ce lallai da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani lallai dole ya kasance? Ki dinga jin wannan a cikin zuciyarki. Wa anna adillatuhu lafdhiyatun la tuhassil al-ilma. Kai wasu ma su dinga jin cewa duk waɗannan hujjoji da ake faɗa, waɗannan ayoyi, waɗannan hukunce-hukunce, waɗannan labarai, waɗannan kaza, waɗannan kaza, kawai dai mu saurare su, mu karanta, mu samu lada, amma ba wai abu ba ne ba da yake nuna wani tabbaci na ilimi. Abubuwan zamani gashi sun zo, an gano kaza ba haka ba ne ba, kaza ba haka ne, to mutum yana cikin me khatar. Wannan ma nau'i ne na ƙaurace mawa Alƙur'ani. Da haka duk abin da ya shafi rayuwarki da addininki da gudanarwarki, ki koma zuwa ga addini, ki koma zuwa ga mai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce. Domin Allah ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah Maɗaukakin sarki yayi rantsuwa da cewa lallai duk wani ikirarin imani da zaki yi, duk wani faɗa da zaki ki ce ke mumina ce, kina ƙuduri a zuci cewa kin yi imani da Allah, to fa wannan imani fa akwai tawaya idan ya zamanto idan kun samu saɓani ko an samu wata matsala ba za a koma zuwa ga me Allah ya ce, mai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ba. Daka ashe lokacin da kika ƙauracewa hakan a cikin irin wannan yanayi, to akwai alama ta cewa me kin kai wani mataki na illa akan ƙauracewa Alƙur'ani da ya illatu zuwa ga zuciyarki kuma yake bayyanuwa akan ayyukanki da tasarrufat ɗinki. Lokacin da aka ce miki Allah ya ce a yi kaza, kar ki ji ƙaiƙayi a zuciya, kar ki ji cewa wannan abun ni ala tilas zan yi shi, kai wannan hukuncin ko anya akwai adalci a cikinsa. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Mu'minai na ƙwarai in an ce wannan hukuncin Allah ne, karɓa suke yi hannu biyu ba tare da suna jin wata damuwa a cikin zuciyarsu ba. Ya zaki gane? In buga mana misali, mace ce watakila ta samu saɓani da mijinta, Allah ya jarabce ta da miji watakila wanda ya zalunce ta, wanda ya kaza, wanda ya kaza cikin abin da addini bai yarda da shi ba. Sai aka zo ake so ta yi abin da take ganin za ta ƙwatar ma wa kanta hakkinta da Allah Maɗaukakin sarki ya bata. To sai take tunanin watakila idan na je wannan kotu wadda take ta addini, wadda take kaza, zan fi shan wahala, watakila zan fi kai kawo, watakila za a fi bin matakai da dokoki na addini wurin tabbatar mata da haƙƙinta. Nan kuma ga wasu sun zo, 'yan 'yancin mata, 'yan kaza, 'yan kaza, za a zo ga lauyoyi, ga waye, za a je kotu wadda take ba ta aiki da hukuncin Allah da manzansa akan abin da ƙadiyya ce ta addini. To sai ta ce bari in fifita can gurin saboda can zan fi samu da sauƙi, can za a fi min nan da nan, can kaza, can kaza. Ya zamanto me? Baki attahakum ila alquran ba, baki mai da al'amarin hukuncinki akan Alqur'ani ba. Wannan misalin zai fi fito mana ƙarar watakila waɗanda suke sun taɓa zuwa ƙasashen waje na Turawa ko suke jin labaran abubuwan da yake faruwa a can. Ƙiri-ƙiri attahakum akan abin da yake ba Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ba, wanda yake a zuciyarsa akwai rauni zai tafi zuwa ga me? Irin waɗannan hukunce-hukunce, saboda sun dace da son zuciyarsa da abin da ransa yake raya masa. To wannan nau'i ne na ƙauracewa Alƙur'ani wanda yake musiba ce mai girman gaske, Allah ya kiyashe mu. Nau'i na huɗu, malam ya ce hajru tadabburihi wa tafahumihi wa ma'rifati ma arada al-mutakallim bihi minhu. Malam ya ce mutum ya ƙaurace mawa tuntuntuni a lafuzzan Alƙur'ani, ya ƙaurace mawa ƙoƙarin fahimtar me abin da Alƙur'ani ya zo da shi na saƙo. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce kaza a cikin Alƙur'ani, me yake nufi da wannan, me ake so kai ka fuskanta na saƙo? Ma'ana mutum ya ɗauka cewa Alƙur'ani alaƙarsa da shi ta lafazi ce, alaƙar shi da Alƙur'ani ta ido ce, ya buɗe ya karanta tiryan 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 ba tare da wannan haruffa da wannan ma'anoni suna zane a cikin zuciyarsa. Kun ga sai ya zamanto kawai yana karanta Alƙur'anin ne zalla. To wannan nau'i na ƙaurace mawa Alƙur'ani lallai ya kamata ga baki ɗaya mu tashi mu yaƙe sa. Domin Allah Maɗaukakin sarki cikin manyan manufofin da ya saukar da Alƙur'ani domin su shine me? A san ma'anarsa, a yi tuntuntuni a cikin wannan ma'ana.
Sanin ma'ana shi zai sa ka yi mai ƙoƙarin yin aiki. Tuntuntuni a ciki shine abin da zai ƙara maka yaƙini da kuma ba da tasirin wannan alƙur'anin a jikinka sama da wanda yake yana karanta shi ba tare da tuntuntuni ba. Allah madaukakin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne mai albarka da muka saukar maka da shi domin su yi tuntuntuni game da ayoyinsa don kuma masu hankula su azantu. Ashe gwargwadon yadda kika ba alƙur'ani lokacin ki gurin fahimtarsa, gurin sanin abin da yake cikinsa na saƙo, gurin tuntuntuni akan ma'anoninsa, gwargwadon yadda alƙur'anin zai zamanto ya taɓa zuciyarki, gwargwadon yadda hankalinki da tunaninki zai bunƙasa, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya basirarki ta yalwata, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya fahimtarki ta zamanto mai faɗi ga al'amura, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai nutsar da zuciyarki ya seta ta akan abin da yake na daidai, gwargwadon yadda zaki amsa sunan mai hankali ta gaskiya. Domin Allah ya ce wali ya tadhakkara ulul albab. Ibn Ashur rahmatullahi alayhi ya ce fihi ta'ridun bi anna alladhina lam yatadhakkaru bil qur'ani laysu min ahli al uqul. A cikin wannan ayar akwai nuni da cewa waɗanda suke ba su wa'azantu da abin da yake a cikin alƙur'ani ba, waɗanda suke ba su faɗaku da abin da yake cikin alƙur'ani ba, to ba su da daidaitaccen hankali. Waɗannan ba za mu kira su masu hankali ba, ko da kuwa muna suna aikin hankali a ɗabi'a ta ɗan adamtaka ta yau da gobe, amma hankalinsu akwai tawaya saboda alƙur'ani bai yi musu tasiri ba. Dukkanin ayoyin alƙur'ani albarka ce a cikinsu, domin suna nuni ne zuwa ga abin da yake na alkhairi, kuma suna kawar da kai zuwa abin da yake ka kauce mawa abin da yake na sharri ne da fasadi da bata da halaka da hasara da taɓewa. To wani alkhairi ne wanda ya fi wannan? Duk abin da zai ce maka ga daidai ka bi, ga bata ka kauce, akwai wani abu da ya kai wannan alkhairi? Babu. Da haka ashe wannan sai nuna mana alƙur'ani hanya ce ta alkhairi na abin da yake na kusa da abin da yake na nesa. Abin da yake na kusa shine rayuwar da kike ciki a yanzu wadda take takaitacciya, mai gajeren zango, mai karewa. Abin da yake na nesa shine rayuwar gobe wadda a ita ne zaki samu sakamakon abin da kika shuka a wannan takaitacciya, wanda kuma wannan sakamako shine mai dorewa, mai dawwama. Allah madaukakin sarki ya samu ga da kyau. Allah ya ƙara cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin ba za su yi tuntuntuni game da alqur'ani ba? Shin ba za su zuzzurfa tunaninsu akan abin da ya shafi alqur'ani ba? Meye alƙur'anin ya zo da shi na saƙo? Ayoyin da suke cin alƙur'ani su yi tunani a kai, su faɗaɗa, su karanta, su fuskanta, su yi nazari, su keɓe suna karanta abin da yake na ayoyin Allah, suna zurfafa tunani a kai, ba za su yi wannan ba? Ko kuwa dai kawai ya kasance cewa zukatansu kai ka ce an kukkulle su ne da kwaɗunan da ba za su ba da dama wani saƙo ya shiga ba. Ashe kenan wanda baya tuntuntuni alƙur'ani kamar me zuciyar shi a doɗe take, baya fuskantar abin da ya kamata a ce ya fuskanta. Allah madaukakin sarki ya sake cewa walau kana Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. A wani guri afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su zurfafa tunani game da al'amarin alqur'ani ba, game da ayoyin alqur'ani, game da hukuncin alqur'ani, game da kissoshin alqur'ani? Kai ku fa sani, ku fa gane, inda alqur'ani ba daga wurin Allah madaukakin sarki yake ba, to da kun samu saɓani mai yawa a ciki. Wani zai iya cewa okay, to kenan tunda daga gurin Allah ne akwai saɓani. A'a, ana kwatanta maka ne inda ba daga gurin Allah yake ba, to saɓanin ba saɓani ɗaya biyu ba ne ba, saɓani ne mai yawan gaske, cin karo zaka samu a ciki mai yawan gaske. Amma da yake tanzilun min ladun hakimin hamid, sai zamanto alqur'ani babu cin karo a ciki. Ya zaki ki ƙara samun yaƙini akan cewa babu cin karo? Gwargwadon yadda kika fahimci alƙur'anin, kika yi tuntuntuni akan ma'anoninsa. Da ka shi tadabburin alƙur'ani ƙofa ce mai girman gaske ke take sadar da mutum ga alkhairai masu yawa. Ya zan yi in yi tadabburin alƙur'ani? Shine in fahimci ma'anoninsa, in fahimci ayoyinsa, in yi nazari akan umarninsa, in yi nazari akan haninsa, in yi nazari akan misalan da Allah ya buga a cikin alƙur'ani, in yi tuntuntuni akan labaran da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu a cikin alƙur'ani
da kissoshi, in ɗauke su ainul i'tibar, ma'ana abin lura, abin izina da zan samu darasi a ciki.
Kuma kowane musulmi an yi mai umarni da ya tadabburin alƙur'ani, sai dai kowa zai yi ne gwargwadon damar da Allah ya basa, gwargwadon yanda yake Allah ya bashi malaka ilmiya, Allah ya yassare mishi, Allah ya buɗa mishi, Allah ya fahimtar da shi. Yadda wance za ta yi tadabburi ba irin yadda wance za ta yi ba.
Domin ilimin ku ba daidai ba ne ba, zurfin tunanin ku ta iya yiwuwa ba daidai ba, basirar da Allah madaukakin sarki ya ba ku zai iya zamantowa ba daidai ba ne ba. Shi yasa lallai ya zamanto mutum ya yi ƙoƙarin samarwa da kansa yanayi na karatun Alƙur'ani wanda yake zai dinga taɓa zuciyarsa. Malamai suna faɗan hanyoyi da dama da mutum zai bi domin ya zamanto ya kai zuwa ga matakin tadabbur. Lokacin da kake karanta Alƙur'ani, ya zamanto kana halarto maganar wa kake karantawa, za ta sa ka shiga taitayinka, ka shiga nutsuwa, domin maganar Allah madaukakin sarki. Lokacin da zaki karatun Alƙur'ani, ki yi ƙoƙarin ki raba kanki da wasu abubuwan da za su iya ɗauke miki hankali. Bai yiwuwa kina karatun Alƙur'ani kina kallon TV ki ce sako zai isa zuciyarki. Bai yiwuwa kina karatun Alƙur'ani ki ce zaki wani abu wanda zai iya tafiyar da zuciyarki. Ta iya yiwuwa mahaddata irin su alarmiya, irin su gwada, suna aikace aikacen su na gida, za su iya yin tilawa Alƙur'ani, saboda Allah madaukakin sarki ya musu baiwar da Alƙur'anin ya zauna a kansu. Aikin kuma da za su yi da gabansu bai zama lallai zuciyarsu sai ta tafi kacokan a kai ba. Amma da iri na da irin mai iri na wanda Alƙur'ani ba wai sun haddace shi ba ne gyangen, to zai yi kyau lokacin da za a yi karatun Alƙur'ani zama to an samu nutsuwa tamma. Ko su da za ku ga suna hidima suna karatun Alƙur'ani, akwai lokacin da za su zauna ne su ba ma Alƙur'anin da jikin da zuciyar gabaki ɗaya. Amma ana aiki na hidima da bai taɓa zuciya kuma, su suna da wannan rabo na cewa saboda sun haddace. Yana daga cikin tasirin da za ka samu na Alƙur'ani ka samu tadabburi shine ƙauracewa zunubai, domin su zunubai suna kange mutum daga alkhairai masu yawan gaske da suke ɗan adam zai iya samu tun daga zuciyarsa har gangar jikinsa. Yana cikin hanyoyi da za ka samu tadabburin Alƙur'ani ƙoƙarin kauce ma wa haram. Duk abin da yake da alaƙa da haram, to kai ƙoƙarin ka kauce mishi. Yana daga cikin hanyoyi da za ka samu tadabburin Alƙur'ani shine zaman kasantuwa da waɗanda suke ahalin Alƙur'ani ɗin, saboda su idan sun zamanto suna gabanka a wannan babin, to kullum zai zamanto kana ɗaukan izina daga gurinsu, kana ɗaukan darasi daga gurinsu, kana ɗaukan bayanai daga gurinsu da jin me ma'anonin Alƙur'ani yake ciki, domin ya zamanto wannan ya taimake ka. Da wannan shine nau'i na huɗu na ƙauracewa Alƙur'ani, shine mutum ya ƙauracewa tuntuntuni da zurfafa tunani akan ma'anonin Alƙur'ani da abin da Alƙur'ani ɗin ya ƙunsa a cokar. Daga cikin ma'abota ilimi akwai wanda yake cewa man lam yaqra alquran faqad hajara. Duk wanda bai karanta Alqur'ani ba, to ya ƙaurace mishi. Wa man qara alqur'ana wa lam yatadabbar ma'anihi faqad hajarahu. Duk wanda ya karanta Alqur'ani amma bai yi tuntuntuni game da ma'anoninsa ba, to shi ma yayi wani nau'i na ƙauracewa Alqur'ani. Wa man qara'ahu wa tadabbarahu wa lam ya'mal bihi bima fihi faqad hajarahu. Wanda ya karanta yayi tuntuntuni amma ya gagara aiki, to shi ma ya zama to ne ya ƙaurace wa Alƙur'ani. Da haka kun ga a nan duk an haɗe mana waɗannan nau'ika da suka gabata. Nau'i na huɗu da malam ya kawo, ya ce hajrul istishfa'i wat tadawi bihi fi jami'i amrad al-qulub wa adwa'iha. Nau'i na biyar ɗin nan wanda malam da shi ya rufe, ya ce shine ƙaurace mawa ƙoƙarin samun magani ko samun waraka daga Alƙur'ani mai girma cikin abin da yake lalurori ne ko cututtuka na zuciya. Fa yatlubu shifa'a da'ihi min ghairihi wa yahjuru tadawi bihi. Sai ya ƙoƙarin neman magani akan matsalar da take tana damun zuciyarsa, cutar da take tana damun zuciyarsa daga wani abu koma bayan Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya sanya Alƙur'ani ya zamanto waraka ne. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatan lil mu'minin wa rahmatun lil mu'minin. Allah madaukakin sarki ya sanya Alƙur'ani na cewa ya aiko Alƙur'ani ga manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan al'umma baki ɗaya domin ya zamanto mana wa'azi ne. Daga wa yake? Daga Allah madaukakin sarki. Wa shifa'un lima fi sudur, sannan Alƙur'ani waraka ne na abin da yake daga cikin zukata. To a nan gurin malam ya kawo mana wannan magana ko ya kawo mana wannan nau'i ba tare da cewa wai Alƙur'ani ana ƙoƙarin a nuna kaɗai waraka ne na abin da yake na zuciya ba, banda ganga. An fara ne da zuciya saboda ita ce mafi muhimmanci, ita ce idan ta gyaru to ana sa ran gabaki ɗaya gangar jiki ta gyaru, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya. Da haka Alƙur'ani gyaransa yana farawa ne tun daga zuciya, saboda gyaran zuciya ya fi gyaran gangar jiki wahala. Ciwo in ya samu zuciya, illarsa tana taɓa ko'ina a cikin gangar jiki, kuma za ta taɓa komai da mutum, komai da mutum ke da alaƙa da shi. Idan ya zamanto zuciyarsa ta gurɓata, zai iya zamantowa shi ma ya gurɓata. Shi yasa Alƙur'ani yake maganin duk abin da yake na zuciya, na damuwa, na ciwo, na ƙunci, Na hassada, na ƙyashi, na kafirci, na zalunci, na duk wani abu da kika sani, wasu cututtuka, Alƙur'ani yana maganin wannan abu wanda yake a cikin zuciya. Da wani magani da zaki iya haɗaya bai zama lallai ya miki maganin wannan abin ba, ko da zai yi tasirin sa bai kai tasirin da yake na Alƙur'ani ba. Mutum yakan iya samun cututtuka waɗanda za su iya zamantowa a cikin zuciyarsa a abubuwan da suke yana ganin sa na yau da gobe. In mun ce ciwo na zuciya, kar ki ɗauka kaɗai ana nufin hassada da ƙyashi da kaza da kaza. Tsoro ma ciwo ne a zuciya, ko ba haka ba? Shakka da za ki iya samu akan wasu abubuwa da suke faruwa na yau da gobe wanda suke da alaƙa da masirin addini, ciwo ne na zuciya. Lokacin da kika wayi gari kika ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi talala, ya ba da dama ga wasu azzalumai, wasu jagorori waɗanda suke Allah ya ara musu lokaci da dama, suna yanda suka ga dama, suna mulki na zalunci, suna cutarwa, suna kaza, suna kaza, sai ki ce kai, yanzu waɗannan ba su yi imani ba, ba su yi kaza ba, amma jiyan da Allah Maɗaukakin sarki ya ara musu dama, jiyan da zuciyarsu ya zamanto cewa ta kai makura gurin kafirci da yaƙar addini, amma duk da haka yau gashi suna aikata abin da duk suke aikatawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bar su, ya ba su dama, ya ma ba su lafiya, ya ba su dukiya, ya ba su kaza. Sai ki ji wannan abin zai iya taɓa zuciya ko ba zai iya taɓawa?
Sai ta sai kika to yaya haka, bayan Allah Maɗaukakin sarki shi mana alƙawarin zai taimaki addininsa, shi mana alƙawarin zai taimaki wanda ya kiyaye dokokinsa, shi mana alƙawarin zai taimaki wanda yake mai adalci. Sai alƙur'ani ya miki maganin wannan shakka. Wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kun zauna a gurbi na waɗanda yake ga sunan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su duk abin da zai ba su na damammaki, ya ba su duk abin da yake na wadata, amma lokacin da ya kasance sun yi abin da yake na ba daidai ba, sai Allah ce wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. In ke kanta haka sai kiga ashe kafin su ma an yi wasu, Allah ya ba su dama sun yi duk tsiyatakun da za su yi, kuma Allah ya kifar da su, Allah ya karar da su, Allah ya gusar da su. Da haka wannan sai ya daina damun ki ta irin damuwar da za ta iya sa ki samu shakka akan abin da yake na lamari na addini. Lokacin da ke karanta inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, sai zaman to kin samu ƙwarin gwiwa akan abin da za a iya miki na cutarwa, abin da za a yi miki na zalunci, a matsayin ke kina ƙoƙarin ki bi dokokin Allah, ke kina ƙoƙarin ki kiyaye dokokin Allah, ke kina ƙoƙarin ki kyautata. Lokacin da ke karanta inna Allaha yuhibbu tawwabin, inna Allaha yuhibbu muhsinin, inna Allaha yuhibbu sadiqin, inna duk kina karanta wannan, zuciyarki tana amsar saƙon Allah Maɗaukakin sarki yana son bayansa wanda suka siffanta da wannan. Da haka zuciyarki lokacin da ta yi nauyi da zaki gaskiya, sai ki tuna Alƙur'ani ya ce miki Allah yana son masu gaskiya, sai ki tuna Alƙur'ani ya ce Allah yana son masu yawan tuba, sai ki tuna Alƙur'ani ya ce Allah yana son masu adalci, sai ki tuna, sai ki tuna, sai ki tuna abubuwa da dama wanda a cikin Alƙur'ani kamar lallashi ne a cikin zuciyarki. Da haka Alƙur'ani ya zamanto miki waraka akan me? Abin da yake damunki a cikin zuciya. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jami wa arabi. Sai Allah ya ce mi? Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Alqur'ani shiriya ne ga waɗanda suka yi imani, waraka ne ga waɗanda suka yi imani. Waɗanda suke koma bayan su kuma sai ya zamanto Alqur'ani baya musu tasirin da zai yi mawa waɗannan, saboda sun yi imani da shi, waɗannan sun yi riko da shi, su kuma sun yi akasin haka. Wannan waraka ta Alqur'ani waraka ce wadda ta shafi abin da yake ciwo na zuci da kuma abin da yake ciwo ne wanda ido ka iya gani. Nana Aisha radiyallahu anha cikin hadisi ingantacce da Imam Muslim ya rawaito, inda yake cewa Nana Aisha take cewa manzo sallallahu alaihi wasallama idan wani bayi da lafiya, ma'ana daga cikin ahalinsa, ya zo masa da cewa ban da lafiya, manzo Allah yana karanta mishi al-mu'awwidhat, suratul Falaq da Nas, yana karantawa a hannunsa sai ya shafi inda yake wannan mara lafiya ciwon yana damunsa. Ta ce kuma idashtaka, shi ma idan yayi, yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwidhat, yana yi wa karan kansa karatu da mi al mu'awwidhat, suratul Falaq da suratul An-Nas. Ta ce har sai da ya zamanto rashin lafiyar da daga ita manzo sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, ta ce sai ya zamanto ni ce nake karanta masa saboda tsananin ciwo.
Ta ce amma ba na karantawa a hannuna in shafa masa, sai in ɗauki hannun manzan Allah in karanta, sai in shafa masa a jikinta, saboda albarkar hannunsa ta fitawa. Da haka albarkar da take hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita tafi bayuwa zuwa gami ya zamanto wannan ciwo an samu sauƙi a gare sa. Mun ji misalin da malama ta buga mana na waɗannan sahabbai da suka je suka yi ruqya, wanda ɗaya daga cikinsu ya karanta a wanda aka wannan ya ko kunama ko maciji ya harbe sa ne da manzo Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, wa ya sanar da kai cewa ruqya ce, wa ya sanar da kai cewa za ta yi magani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda yake Ibn Hibban ya fitar da shi, inda yake cewa na Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya same ta da wata mata wadda ta zo ba ta da lafiya, ta kawo kukanta. Kun san ma'ana na Aisha shakundinci, tana da sani na abin da ya shafi tibbu, ma'ana magunguna da za a bayar na rashin lafiya. Manzo Allah yana shigowa sai ce mata alijiha bi kitabillah, ki mata magani da littafin Allah madaukakin sarki. Da haka ashe alqur'ani waraka ne akan ciwo wanda yake na zuci da kuma ciwo wanda yake a gangar jiki wanda yake na zahiri. Ya rage gwargwadon imaninka da cewa wannan alƙur'ani in kai riko da shi za a samu wannan waraka ɗin. Ya rage gwargwadon hanyar da kai riko da ita ka biyar da wannan neman waraka alƙur'ani ɗin, hanya ce wadda ta dace da sunna ko kuma hanya ce wadda ta kauce mawa sunna. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya rawaito cikin sunan na Ibn Majah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu dawa'il Qur'an, mafi alkhairin magani shine mai alqur'ani. Da haka lokacin da mutum ya wayi gari ya dinga cewa alqur'ani ba zai warkan masa da abin da yake ciki na ciwo da lalurarsa ba, to yayi wani nau'i na ƙaurace mawa alqur'ani. Da haka waɗannan nau'ika na ƙauracewa alqur'ani guda biyar su ne kawo mana Ibn Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Alfawaid. Malamai maganganu masu yawan gaske kuma masu ƙayatarwa akan waɗannan nau'ika na ƙaurace mawa alƙur'ani, maganganu waɗanda suke masu faɗin ma'ana wanda ma'abocin karanta su ba yana samun fa'ida a ciki gwargwadon yadda yake ya yalwata, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki kuma ya haskaka ƙirjinsa. Da ka ina yi mawa kaina da ku wasici da cewa mu yi ƙoƙarin koma mawa irin waɗannan fashin baki da malamai suka yi mawa waɗannan maganganu masu tsada, domin dai a waye gari baki sani ba, baki kasance cikin waɗanda suke masu ƙauracewa alƙur'ani da ɗaya daga cikin nau'ikan nan Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka wannan shine nau'i na ƙauracewa alƙur'ani guda biyar kamar yadda malam ya kawo. Wa in kan wani ya fi wani muni, wani ya fi wani yawa a cikin al'umma, wani ya fi wani yaɗuwa, wani ya fi wani saurin illa, wani ma idan ba a yi wasa ba zai fitar da mutum zuwa ga abin da yake ba ta hanya ta daidai ba, ba tare da mutum ya hankalta, ya lura, ya ɗauki cewa lallai yana kan hanya ta bata ba. Da waɗannan 'yan kalmomi, 'yan uwa, nake mana fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin ahalin alƙur'ani, ya ba mu ikon aiki da alƙur'ani, ya ba mu ikon sanya alƙur'ani a matsayin jagoranmu, kundin rayuwarmu, ya azurta mu da albarkar da take cikin alƙur'ani, da shirye da take cikin alƙur'ani, da warakar da take cikin alƙur'ani, ya tashe mu akan waɗanda suke aiki da alƙur'ani ranar gobe kiyama, ya sanya mu cikin wanda alƙur'ani zai yi musu ceto, ya sanya mu cikin wanda alƙur'ani zai ɗaukaka darajar su a aljanna maɗaukakiya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah a sake wa malama kabbara. Masha Allah, tabarakallah. Malama, Allah ya saka da alkhairi.